Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da bayanai da ke ci gaba da fitowa daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa. Duba da cewar a halin yanzu babu wasu wasanni da ake fafatawa na ƙungiyoyi, yayin da ƙungiyoyin ƙasashe ne ke ci gaba da fafutuka a tsakaninsu na ganin cewar wasu ƙungiyoyin sun fafata a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka da kuma wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024 da ake shirin fafata a daidai wannan lokaci. Za mu yi duba na tsanaki dangane da wasu jerin wasanni da ake fafatawa a waɗannan sassa daban-daban, yayin da za mu yi duba na tsanaki dangane da bayanai da suke fitowa daga ƙungiyoyi, musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wadda halin yanzu ake ci gaba da kai kawo a tsakanin wato mamallaka ƙungiyar da kuma waɗanda suke ƙoƙarin sayar ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta Manchester United. Mu faro daga wasannin ƙungiyoyin ƙasashen, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, mu faro daga kanta, take shirin fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2024. Bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban tuni suka tabbatar da cewar ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya tana ci gaba da yin atisaye a filin wasan ta na Moshood Abiola da ke babban birnin tarayya Abuja, a yayin da jerin 'yan wasan ta suke ci gaba da shirin tunkarin wannan wasa. Mai horaswa Jose Peseiro, kamar da ka sani, ya gayyaci jerin 'yan wasa daga sassa daban-daban wato faɗin duniya da suka dangana sansanin horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, musamman kaftin ɗin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya Ahmad Musa, wanda tuni aka sanya alamomin tambaya daban-daban dangane da ɗan wasan na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Amma duk da haka yana cikin wannan tawaga. Ga fitattun 'yan wasa irin su Moses Simon na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nantes, Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, Ademola Lookman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, ga ɗan wasa Samuel Chukwueze na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal, Alex Iwobi Everton, ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton wato ɗan wasa Joe Ayodele Aribo da Paul Onuachu, duka na Southampton ɗin sun dangana sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, da kuma ɗan wasa Wilfred Ndidi, shi ma yana cikin tawagar 'yan wasa da ke ci gaba da yin atisaye. Kevin Akpoguma daga ƙasar Jamus, ɗan wasa Zaidu Sanusi duk sun dangana. Kenneth Omeruo, wanda an gan shi tare da kaftin ɗin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, da kuma wato dan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Mai horas da 'yan wasan na Super Eagles Jose Peseiro ya yi atisayen bugun da kasi mai tsaron gida wa dan wasa Victor Osimhen tare da dan wasa Kenneth Omeruo, wanda kamar da ka sani dan wasa William Troost Ekong, wanda shine mataimakin kaftin ɗin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, shine dan wasan da yake buga bugun da kai sai mai tsaron gida ƙungiyar a duk lokacin da ta samu wannan bugu. Amma ni da alama halin yanzu Jose Peseiro ya kawo sauyi dangane da wannan lamari, inda ake sa ran dan wasa Victor Osimhen din shine zai dinga buga da kai bugun da kai mai tsaron gida, inda Victor Osimhen din, kamar yadda bayanai suka tabbatar, atisayen da aka yi na baya bayan nan, dan wasan atisayen da aka masa na bugun da kai mai tsaron gida ya zira 8 daga cikin kwallaye 10 da dan wato mai horaswa Jose Peseiro ya bashi ya gwada zira, inda shi ko Kenneth Omeruo ya zira kwallaye 6 daga cikin wannan 10 da ya buga. Masu tsaron raga Francis Uzoho tare da sauran abokan tsare ragar ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya su ne suka tare gida a daidai lokacin da aka yi wannan atisaye na bugun da kai sai mai tsaron gida. Za dai mu jira mu gani ko Victor Osimhen shine dan wasan da zai dinga ɗaukan bugun da kai sai mai tsaron gida a ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya a wasanni masu zuwa. Yayin da dan wasa William Troost Ekong ɗin ke cikin wannan tawaga, lokaci ka iya tabbatar da haka. Amma karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Guinea Bissau a daidai wannan lokaci, idan muka dubi wannan wasa, ko shakka babu ina tsammanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ta ɗauki maki 3 kamar yadda ta ya kamata. Duba da cewar tuni ta samu nasarori cikin wasanni biyu da ta fafata a wannan rukuni kuma take da maki 6. Doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau ka iya tabbatar da cewar Super Eagles ta Najeriya ta samu tikitin fafata wasanni a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2024, a yayin da take fatan cewar za ta samu abin da za ta ba magoya bayan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ta dan musu da na ƙirji dangane da rasa tikitin da ta yi na fafata wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Samun tikitin fafata wannan gasa ka iya rage wani abu, kuma lashe gasar gabaki ɗaya shekara ta 2024 ka iya sa magoya bayan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya su manta da abubuwa da dama da suka faru, musamman ma rasa tikitin fafata wasanni a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da aka fafata a ƙasar Qatar. Za dai mu jira mu ga ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya da fitattun 'yan wasanta, shin me za ta kawo akan takarda a karawan da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi? Shin yaya wannan wasa zai kasance? Za mu jira mu ga dai ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya karawan da za ta yi Da wannan ƙungiya ta wato ƙasar Guinea Bissau a filin wasan ta na Moshood Abiola da ke babban birnin tarayya Abuja. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Kuma tunda muna magana ne dangane da ƙungiyoyin ƙasashe, mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Faransa, inda kamar yadda ka sani har yanzu dai takun saka bai ƙare ba bayan an ba dan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa kaftin ɗin ƙungiyar ta ƙasar Faransa, inda Antoine Griezmann bayanai sun bayyana cewar kamar yadda muka tattauna a baya bayan nan ya fara tunanin jingine takalmansa na taka leda wa ƙungiyar ta wato ƙasar Faransa, sakamakon cewar an ba da kambun kaftin wa ɗan wasa Kylian Mbappe wanda bai ji daɗin wannan al'amari ba, kuma hakan ya sa ya bayyana takaicinsa ƙarara a fili. To ɗan wasa Antoine Griezmann dai a daidai wannan lokaci bayanai daga sassa daban-daban har ma daga bakin ɗan wasa Kylian Mbappe ya tabbatar da cewar ya fahimci takaicin ɗan wasa Antoine Griezmann, ya fahimci wannan bayani da suka fito daga sassa daban-daban na cewar ɗan wasan yana tunanin jingine takalmansa na taka leda. Amma sai dai Kylian Mbappe ya ba da tabbacin cewar sun tattauna da ɗan wasa Antoine Griezmann, sun shawo kan wannan matsala, kuma Antoine Griezmann bayi da wani shiri kuma na jingine takalmansa na taka leda saboda yana ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasa da ke taka rawar gani wa ƙungiyar ta Super Eagles ta wato ƙasar Faransa. Duba da cewar ɗan wasa Kylian Mbappe a cewarsa tun lokacin da mai horaswa Didier Deschamps ya fara aikin horaswa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, Antoine Griezmann ya kasance ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasa waɗanda suka ba da gudunmawa 100% kuma suke ci gaba da bayarwa. A daidai wannan lokaci da ƙungiyar ta wato ƙasar Faransa take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands a wasan neman tikitin shiga gasar ta cin kofin Euro. Dan wasa Kylian Mbappe ya bayyana cewa sun riga sun tattauna tsakaninsu, sun shawo kan wannan matsala, kuma Antoine Griezmann a shirye yake dan ganin cewar ya wato ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Ko shakka babu Kylian Mbappe ko dan wannan abu da ya ma ya iya ƙara tabbatar da cewar ya cancanci wannan kambun kaftin da aka bashi na ƙungiyar ta ƙasar Faransa. Dan wasa ne wanda dama mutane daga sassa daban-daban suke ganin cewar kamar bashi da nagarta da kuma shugabancin da zai iya jan wannan tawaga. Amma irin waɗannan abubuwa su ne ka iya tabbatar da cewar shin ɗan wasa yana da wannan nagarta da kuma gogewa da zai iya jan tawaga. Kylian Mbappe a shekarunsa gaskiya yana da wannan gogewa ko shakka babu, dan ba kowane ɗan wasa ba ne zai iya tashi ya tunkari abokin wasansa saboda irin wannan al'amari, musamman ma maganin kambun kaftin, su tattauna su shawo kan matsalan kuma ya sha kan ɗan wasan ya ci gaba da kasancewa a cikin wannan tawaga. Kylian Mbappe yayi abin a jinjina masa gaskiya, yayi abin a bashi yabo na musamman saboda irin wannan rawa da ya taka na tattaunawa da Antoine Griezmann. Bayan sun tattauna sun ci gaba da fafata wasanninsu na ƙwallo wato na PS kenan kamar yadda ka sani a turance, sun ci gaba da buga wannan abu kuma sun yi nishaɗi. Kylian Mbappe ya wato shawo kan ɗan wasa Kylian Mbappe ya ci gaba ya shawo ɗan wasa Antoine Griezmann ya ci gaba da kasancewa a cikin wannan tawaga. Mbappe yayi abin a zo a gani, kuma ko shakka babu ƙasar Faransa ba za ta yi nadama ba ɗan wasa Kylian Mbappe kambun kaftin ɗinta ba. Duba da cewar ɗan wasan nan da shekaru 10 dai ana da tabbacin cewar zai iya ci gaba da kasancewa a cikin wannan tawaga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Za dai mu jira mu gani dangane da Kylian Mbappe wanda ƙungiyarsa kamar yadda kaji Le Bleu na ƙasar Faransa take ci gaba da shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands a ranar Juma'a a karawan da za su yi wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024. Kazalika ma dai fitaccen dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, tsohon dan wasan ta Cristiano Ronaldo ya yi magana dangane da ƙungiyar ta Manchester United a inda yake shirin wato karya tarihi, ko in ce ya ma karya tarihin dan wasan da ya fi kowane dan wasa taka leda ƙungiyar ƙasashe a tarihin ƙwallon kafa a nahiyar Turai baki ɗaya. Cristiano Ronaldo dai yana kan kankan da jerin 'yan wasa da dama akan jerin 'yan wasa da suka fafata wasanni 197, yayin da dan wasan ya fafata wasansa na 198 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, kuma hakan yi sanya ya zarce tarihi da aka kafa, kuma ya zama dan wasa da ke wato riƙe da wannan tarihi na dan wasan da ya fi taka leda a kungiyarsa ta ƙasa. Cristiano Ronaldo a daidai wannan lokaci kamar yadda ka sani shine dan wasan da ya fi zira ƙwallaye ƙungiyoyin ƙasashe kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, yayin da halin yanzu ya sake ƙwace wannan kambu na wato zama dan wasan da ya fi kowane dan wasa taka leda a kungiyarsa ta ƙasar wato Portugal da kuma jerin ƙungiyoyin ƙasashe baki ɗaya a cikin jerin 'yan wasa da suka taka leda a ƙungiyoyinsu na ƙasashe a faɗin duniya da kuma tarihin ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Cristiano Ronaldo dai bai gajiya ba har yanzu, yayin da bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da bayanan da ya yi a cikin tattaunawar da ya da manema labarai kafin tunkarar wannan wasa. Cristiano Ronaldo ya bayyana cewar a lokacin da ya fuskanci ƙalubale a Manchester United, lokacin ya tabbatar da abokansa na gaskiya da kuma abokansa na ƙarya. Lokacin ne ya tabbatar da mutane da ka iya kasancewa tare da shi a lokacin da yake fuskantar ƙalubale da kuma waɗanda Suka yi watsi da shi saboda wannan ƙalubale da ya fuskanta a daidai lokacin da yake fuskantar wannan ƙalubale a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ronaldo ya bayyana cewar hankalinsa ya riga ya karkata guri guda, kuma a halin yanzu ya ƙara fahimtar rayuwa, kuma ya kasance mutum mai nagarta saboda ya koyi hankali dangane da abin da ya faru da shi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A cewar mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo, tsohon ɗan wasan Manchester United, Real Madrid, Juventus da kuma ke ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a wato wasanni da ke fafata ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Cristiano Ronaldo kamar yadda ya tabbatar zaman sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dai a lokacin da ya zo ƙarshen wannan zama da ya fuskanci ƙalubale daga sassa daban-daban, wanda a daidai wannan lokaci bayan danganawarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ya ƙara fahimtar rayuwa, kuma tuni ɗan wasan ya zira ƙwallaye tara kamar yadda ka sani cikin wasanni takwas da ya fafata a gasar cin kofin League na ƙasar Saudiya. Ronaldo dai kamar yadda ka sani wannan ƙalubale da ya fuskanta ko shakka babu ya ƙara buɗe idansa. Kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo kamar da ka sani ɗan wasa ne wanda ba jin tsoron kowa. Duk abin da yake zuciyarsa zai fito ya faɗa wa duniya, kowa ya san ga abin da yake da shi a cikin ransa. Ronaldo bai ɓoye ko abu guda ɗaya ba. Duba da cewa wannan shine dama na farko da 'yan jarida daga nahiyar Turai suka samu dama su yi wa Ronaldo tambayoyi dangane da barinsa Manchester United tun baya da ya tattauna da Piers Morgan. Tattauna da ya ƙare da manema labarai shine a gana wanda ya yi da su a lokacin da aka gabatar da shi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, wanda a wannan lokaci wato tattauna da ya gaba ki ta shafi Al Nassr ɗin ne. Sai a daidai wannan lokaci 'yan jarida suka samu dama suka jefa Cristiano Ronaldo tambayoyi, kuma ya bayyana cewar ya koyi abubuwa da dama kuma a shirye ke na ganin cewar ya shawo kan waɗannan abubuwa. Za dai mu jira mu gani Cristiano Ronaldo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Al Nassr ɗin, shin furcin Rudi Garcia na cewar Ronaldo zai dawo nahiyar Turai zai tabbata ko kuwa a'a? Za dai mu jira mu gani da abubuwa za su kasance dangane da Cristiano Ronaldo da kuma ƙungiyarsa ta Al Nassr a daidai wannan gabar. Kazalika kuma dangana filin wasa na Manchester United Old Trafford a yayin da bayanai suke ci gaba da fitowa dangane da cefanar da ƙungiyar. A ranar Laraban da ta gabata ƙarfe 9 agogon wato yankin ƙasar Burtaniya aka tabbatar da cewar dai an kulle wato karɓan tayi na sayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma sai dai bayan nan mahukunta da ke riƙe da wato wannan bayani da wato Rene Group na can ƙasar Amurka kenan suka bayyana cewa suna buƙatar ƙarin lokaci don ganin an samu mutane daga sassa daban-daban da ka iya tayin sayan ƙungiyar ta Manchester United, kuma an sa hali musu an ba su dama. An bayyana cewar Sir Jim Ratcliffe ya sake yin tayin sayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United inda ke fatan mallakan kashi 69 na ƙungiyar, yayin da Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani ko ya bayyana cewar a shirye ke na ganin ya sayi ƙungiyar ta Manchester United gabaki ɗaya, yayin da ya tayin makudan kuɗaɗe da ya kai ma kusan fam biliyan 6 na ganin cewar ya sayi ƙungiyar ta Manchester United tare da biyan basussuka da ke kan ƙungiyar. Sheikh Jassim Al Thani a bayanan da suka fito sun nuna cewar ya sake yin wani tayi kuma duk a cikin tayin da ya bayar na farkon na cewar yana buƙatar sayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United akan kuɗi fam biliyan 5 tare da basussukan da ake bin ƙungiyar ta Manchester United. Da alama dai wannan balarabe a shirye ke na ganin cewar ya sayi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kazalika kuwa mamallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan su ma sun ce ba za a bar su a baya ba, wato Elliott Management sun shigo su ma sun yi tayin sayan ƙungiyar ta Manchester United, amma su ma sai dai wani kashi suke buƙata na ganin sun sayi ƙungiyar ta Manchester United. Wannan al'amari na Manchester United dai za mu jira mu gani da wannan abu zai kasance, duba da cewar a halin yanzu masu kuɗi ne kawai suke magana. Mutane ne daga sassa daban-daban a duniya waɗanda suke da maƙudan kuɗaɗe a jeke da shirin sayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin wanda take kasuwa a daidai wannan lokaci. Ya dai rage ga iyalin Glazer ta yanke hukuncin shin wane ne ya cancanci a cefanar masa da wannan ƙungiya, shin suna da aniyar ci gaba da kasancewa ƙungiyar ne ko a suna da aniyar sallama Sheikh Jassim wannan ƙungiya dan ganin cewar ya mallake ta 100%. Sheikh Jassim Al Thani dai kamar da ka sani tuni ya bayyana cewar a shirye ke na ganin cewar ya inganta abubuwa a filin wasa na Old Trafford, kuma ya inganta abubuwa a sansanin atisayen ƙungiyar ta Manchester United Carrington. Kuma bayanai sun nuna cewar Sheikh Jassim Al Thani a shirye ke na ganin cewar ya tsuba makudan kuɗaɗe a cikin ƙungiyar dan ganin an ce fano 'yan wasa an inganta ƙungiyar ta Manchester United. United dai tana fatan cewar magoya bayan ta ma musamman suna fatan cewar za ta bi sahun kungiyoyi irin su Manchester City, Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG na ganin cewar sun samu mamallaka daga yankin wato Larabawa. Duba da cewar Suna fatan cewar za su bi san waɗannan ƙungiyoyi don ganin sun shiga cikin jerin ƙungiyoyi da ka iya ci gaba da fafutukar neman lashe manyan kofuna. Kalubale ga ƙungiyoyi irin su Arsenal, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duba da cewar Manchester United ita ma za ta fara goga kafaɗa da ƙungiya irin Manchester City wajen ganin ta ce fano 'yan wasa masu nagarta. Za mu jira mu ga bayanai da za su ci gaba da fitowa dangane da yunkurin da ake yi na cefanar da ƙungiyar ta Manchester United. Kazalika kuwa duka dai a ranar Laraban da ta gabata, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Fenerbahce, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Mesut Ozil ya tabbatar da jingine takalminsa na takale da a wani sanarwa da ya fitar na musamman a shafinsa na Twitter. Dan wasa Mesut Ozil ya jingine takalminsa na taka leda bayan shekaru 17 da yana murza leda, inda dan wasan ya taka leda fitattun kungiyoyi kama daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray da Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan wasa wato Mesut Ozil ya lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus a shekara ta 2014, kuma ya taka leda tare da wasu fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya. Ya taka leda da ɗan wasa Cristiano Ronaldo a Real Madrid, wanda a wani mataki ma Cristiano Ronaldo har bayyana cewar ya ɗan wasa Mesut Ozil ya sa shi ya zama ɗan wasan da a duniyar ƙwallon kafa babu ɗan wasan gaba irinsa. Dan wasa Alexis Sanchez a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shi ma ya ribantu da irin rawar da Mesut Ozil ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kazalika a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus Mali da akwai jerin 'yan wasa masu nagarta wanda suka ba da tabbacin cewar dan wasa Mesut Ozil yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙwallon kafa a duniya saboda irin rawar da ya taka wannan ƙungiyar tasu ta wato ƙasar Jamus. An ɗan wasa Mesut Ozil ya jingine takalmansa na taka leda, kuma ko shakka babu shi ma cancanci yabo na musamman tare da fatan alheri dangane da irin rawar da ya taka a duniyar ƙwallo. Zan iya tuna a cikin kaina wasu ƙwallaye da ya ba Cristiano Ronaldo ya zira lokacin yana Real Madrid. Zan tuna wato fahimta da ke tsakaninsa da Alexis Sanchez a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na irin yadda suka dinga wahalar da mutane. Zan iya tuna ƙwallo da ya zira a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da yadda ya yanki mutane kusan biyar duka ya tafi bar sai kuma zira wannan ƙwallo a ragar abokiyar karawan ƙungiyar ta Arsenal a wannan lokaci. Zan iya tuna wani salo da ɗan wasa Mesut Ozil yake amfani da shi na dukan ƙwallo a lokacin da yake so, har koya mutane ke, amma duk duniya har yanzu ban ga wanda ya iya irin wannan abu ba. Shi kaɗai san yadda yake taɓa kan ƙwallon kuma ya mari ta tashi yadda yake so ya kuma sarrafa ƙwallon yadda ya ga dama. Dan wasa Mesut Ozil kenan a duniyar ƙwallo ya taka muhimmiyar rawa da ya cancanci yabo na musamman dangane da irin gudumar da bayar a 'yan shekarun da ya shafe yana murzali da a duniyar ƙwallon kafa. Mesut Ozil, muna maka fatan alheri kuma muna fatan cewa nan da wasu 'yan shekaru watakila kai ma maganka a cikin wato masu rasuwa da ke jagorantar ƙungiyoyin a nahiyar Turai gabaki ɗaya. Za dai mu jira mu gani. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima, na gode.